Daga marubutanmu.
MG Boy Recorder.
Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan littafi da muke karanto muku na Kundin Ƙaddarata, wanda Safiya Abdullahi Musa Haguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To kamar yadda muka ce za mu tashi daga inda muka tsaya. Har bacci ya soma fusgarta ta ji yana ambaton sunanta sama-sama. Ta buɗe idanunta tana dubansa. Murmushi yake yana kallonta shi ma tare da duba bakin ƙofar ɗakin kamar wani ya biyo shi. Ganin ta tashi ta zauna ya sanya shi mai da ƙofar ɗakin ya murzaki kamar wanda ke sauri jirgi zai tashi ya bar shi yake magana. Tashi maza ki ɗauro alwala, ina fata dai kin ci abinci ko? Kin yi sallar isha? Ɗauro alwala Sumayya, babu lokaci, ya faɗi yana satar kallon ƙofar ɗakin. Cikin mamaki take duban shi, duk ya wani firgice, lokaci kaɗai ya ƙure kamar yaya take tambayar kanta. Dan Allah tashi mana Sumayya, kada ta bai ƙarasa faɗa ba aka fara dukan ƙofar kamar za a ɓalla ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa dafe kansa yayi. Za ka buɗe ko sai na sassaɓa maka maci amana, in ji mai buga ƙofar. Jiki ba ƙwari ya nufi ƙofar ya buɗe, mai bugun ta faɗo ɗakin tana raba idanuwa. Kubura ce sai da ta ƙare wa ɗakin kallo ta fuskanci babu abin da ya faru sannan ta kalle shi. Ni za ka ci amana? Ka karya alƙawarin da ka yi mun? To wallahi ko kwana a ɗakin ba ka yi ba ka yi Batulu. Kawai maye tunda ni ban isar maka ba, wuce mu je na ce, ka tsaya ka kafe ni da idanuwa. Sai ya waiwaya yana duban Sumayya har sai da ta ingiza ƙeyarsa sannan ya fice yana waiwaye. Kan Sumayya ta dawo da kallonta da sauran ƙuruciyarki amma kin zaɓi nakasta rayuwarki. Idan dan kwanciya aure kika zo gidan nan to kin yi babban kuskure, don yadda kika zo haka za ki koma, don babu wasu 'ya'ya da za a haifa a gidan nan sai nawa yaran. Ita ma wadda aka haifa ɗin da uwarta ta riga ni zuwa ne, wallahi da ni na riga ta zuwa da bata isa ta haife ta ba. Ke da Lukman kuwa sai dai kallo. Ke Lukman ya dama. Kai Lukman ya dafe kuma ta Allah ba taki ba. Ni an bani ilimin yadda da ƙaddara mai kyau ko akasinta. Hikimar Ubangiji kuma yawa gare ta. Hakanan sanin gaibu sai Allah, duk kuma nisan jifa wataran ƙasa zai faɗo. Mai yiwuwa ma idan ya tashi faɗowar ya dawo tsakiyar kan wanda ya jifa. Ke ki iya bakinki wallahi idan ba so kike ki yi kwanan gidanku ba. Idan kin so kina iya karɓe aron numfashin ma da kika bani idan ya so na yi kwanan kabari baki ɗaya. Sumayya ta faɗa hankalinta kwance don ya zuwa yanzu tana jin ta gama ɗaukar haƙuri da renin wayan kishiya. Bata cuce su ba don me za su dinga cutar da ita. Tabbas dafi da gubar Zainab har yau bata bar illata zuciya da gangar jikinta ba, don kusan ita ta zama sillar da ta sake cillo ta wannan muhalli da take ganin wata rayuwa miji ke biyayya wa mata. Mamaki ya cika ta don ta jima rabon da a mayar mata da magana haka, sai zuciyarta ta tuna mata daga inda Sumayya ta fito. Take gumi ya fara tsatsafo mata, tabbas sai ta sake shiri a kanta. Kwafa ta ja sannan ta juya tana faɗin, da Karimatu kike zancen, lallai baki san wace ni ba. Bata yi nauyin bakin maida mata amsa ba don kada ma ta fita bata ji ba. Hakan nan baki san wace ce Sumayya ba. Ki zuba ido ki sha kallo. Bayan fitarta mukulli Sumayya ta sanya wa ƙofarta ta shiga toilet ta ɗaura alwala. Sam bata ji wata damuwa na barinta da angonta yayi ita ɗaya a ɗakin ba.
Kaya ta fiddo ta sauya waɗanda za ta sake a cikinsu, sannan ta sanya hijabi ta tada sallah. Kyawawan nafiloli ta raya daren sosai da su kafin bacci ya rinjayi idanuwanta. Ƙarfe 9 na safiya ta yi wankanta, ta shirya cikin atamfa, ɗinkin riga da zani. Ba wani kwalliya ta yi ba amma ta yi kyau. Ɗakin ta sake karkaɗewa ta goge, sannan ta koma bakin gadonta ta sake kwanciya, idanunta ta lumshe tana saƙa da warwara. Kewar Abdallah take ji sosai cikin zuciyarta, har ƙwalla na shirin kawo mata. Tunani ne fal zuciyarta tana wasafa yaya rayuwarta za ta kuma kaya mata cikin wannan gidan. Hayaniya ta dinga jiyowa cikin falon da surutu. Ta buɗe idanunta ta kalli agogon ɗakin, 10 ta yi har da mintuna 42. Sai ta buɗe sif ɗinta ta ciro hijabi ta zura, kana ta sanya silifas ɗinta ta murɗe ƙofar ɗakin ta fito. Duk uban hayaniyar da take ji, yara huɗu ne cikin falon. Yarinyar farko wadda ita ta sake hautsina yanayin falon ma ta hakimce akan kujera kamar wata babban mace. Duk da dududu ba za ta wuce shekara 13 ba. Kallo take a tashar MBC 3 ta ƙure volume kamar ita da mutum 100 suke kallon. Sai yarinya ta biyu wadda bata fi shekara 3 ba da ke zaune ƙasanta kan kafet, ta ci uban indomin ta haɗe ta da ruwan shayi tana wasa da ita. Daga can wajen step na dining kuwa wasu yaran ne su biyu, ɗaya shekarunta 10, ɗaya 8, suna karyawa su biyun kaɗai sun dame gurin kamar ƙanwar tasu dai. Ta sake wurga idanunta, wata yarinya ce da ta tasamma zama matashiya wadda ta kusa shekara 14 ta ƙure a saƙon kujeru. Kallo ɗaya za ka mata ka san daban take, kamar yadda kamanninsu ya bambanta da sauran yaran da ke falon. Don dukkansu kamar su ɗaya, ita kaɗai ce kamar ta daban, kamar yadda ta fi su kyau baki ɗayansu. Dukkansu sun ga fitowarta sai dai babu wanda ya kula ta. Ta dubi ƙofar ɗakin Karima wadda ke garƙame ta sake ɗauke kai. "Ina kwana anti?" ta ji an ambata daga bayanta. Sai ta waiwaya, yarinyar da ke zaune ce saƙon kujera ta gaida ta tana murmushi. Maida mata murmushin ita ma ta yi tana mamakin zanin da ke zaman da take yi a nan gurin. "Lafiya ƙalau, an tashi lafiya, mai sunanki?" "Nawwara." Nuwaira, sunan mai daɗi. Sai ta yi murmushi tana cewa, "Na gode anti, ko za ki raka ni wajen kakarku?" "Wa, Hajiya?" "Eh, mu je in raka ki." Anti ta faɗa tana wucewa gaba, Sumayya na rufa mata baya. "Wallahi bari Umma ta fito sai na gaya mata duk abin da kika yi. Bata ja mana kunne ba." Yarinyar ta je saman kujera ita ta ambaci hakan tana jijjiga kai. Cak yarinyar ta tsaya kamar an ambata mata mala'ikan mutuwa. Idanunta na tara ƙwalla ta ce, "Ki yi haƙuri don Allah, kada ki gaya mata, wallahi sai na faɗa sai dai ta kashe ki." Ta faɗa tana buga hannu alamun babu fashi. Wani abu ya tsaya wa Sumayya a wuya, takaici da mamaki suka cika ta, sai ta janye Nuwara tana faɗin, "Muje, babu abin da zai faru da ke. Kin ji? Kada ki damu." Jikinta babu ƙwari ta bi Sumayyan suka fice. Kafin su ƙarasa gun Hajiyan, Sumayya ta dube ta. "Me yasa kin san kina fitsarin kwance da kika tashi baki sauya kayanki ba, Nuwaira? Kin san fa ba a son mace da ƙazanta." Sai yarinya ta fara ƙwalla ta soma sharewa tana cewa, "Wallahi anti, tunda bana fitsarin kwance Sadiqa ke yi sai a haɗa mu kwanciya gado ɗaya. Idan ta yi duk sai ya jiƙa ni. Idan ta tashi ita sai Nuratu ta sauya mata kaya, ni kuma ba zan canza ba har sai Umma ta gama bacci ta yi wanka ta fito, sannan za ta nuna waɗanda zan sauya ɗin. Ko da asuba ba na samu na yi sallah sai rana ta fito." Ta faɗa da alamu abin na ci mata tuwo a ƙwarya. Shiru Sumayya ta yi. Tausayin yarinyar na kama ta. Wannan wani irin zalunci ne? Tun kallon farko da ta yi wa yarinyar ya nuna tana jin jiki a gidan, amma tana tunani kamar ita ce yarinyar.
Nan ɗaya da Karima jiya ta gaya mata uwarta daban, don ta tabbatar sai ta tambaye ta. Ina maman ki to? Mamana ta yi aure a wani gidan tun kafin a yaye ni aka karɓo ni aka ba wa Hajiya ni. To da abbanmu ya sake aure ya auro Umma, sai Umman ta karɓe ni nake gunta. Take tsanar Karima ta ɗarsu a zuciyar Sumayya. Lalle ba shakka bayan shirkar tsafi ma har da azabtar da yarinyar da bata ji ba bata gani ba. Wai me mutane suka ɗauki duniya ne? Kowace mace son kanta ya mata yawa, burinta ta mallaki miji, ta raba shi da kowa nasa, ta raba shi da 'yan uwansa da ta zo ta same su tare. 'Yan uwa da suka zamar masa bango marufar asiri tun yana zanin tsumma har kawo yau, ta raba shi da duk wani alkhairi, uwa uba ta raba shi da mahaliccinsa, ta saka shi a musibar da ranar gobe kiyama ba zai iya tsallake ta ba. Ta raba shi da hankalinsa bare ya kula da addininsa wanda ya cancanci a bashi haƙƙinsa, ta hana ya ba su. Yanzu duka wannan ƙauna ce? Sai ta ce son shi take, shi ya sa ta aikata haka. Wannan ko babban maƙiyinka ba shakka ya cutarwar da zai maka kenan. Da irin wannan tunanin suka isa ɓangaren Hajiya. Za mu dakata a nan kafin mu je mu ji me zai faru a ɓangaren Hajiya a wannan littafi na Kundin Ƙaddara, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara karanta, aka fara jin wannan labari, to sai a danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo, zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.
MG Boy Recorder.